So yana nufin ko ma waye ya bugo waya ɗin, shi dai kawai maybe ya ba su information gashi nan muna cikin makwabta. To sun gama fito, zai zama da mutane ba su gan mu a ciki ba, kawai sai suka shigo cikin gidan. So da ranar Monday kenan, sorry, ran Monday da safe kenan duk wannan ya faru. To sai ya zama cewa ranar sun fito da mutanen makwabta ba su gan mu ba, sai kawai suka shigo cikin gidan. So ko da suka shigo cikin gidan, kawai sai suka ga nan ɗakin da muke. So mun ji murya yana cewa, ana cewa, "Kai ka san kan gidan, shi mu shiga ka je ka nuna mana," amma ba mu dai san ko waye ba. Zai zama watakila wani ne wanda yake musu aiki, wanda dama yana dai zaune a wurin ne. Shikenan, sai ya zama cewa suka ga dai wannan ɗakin, sai suka buɗe. Suna buɗewa sai suka fara ce Umma ta cire hijabin ta, ce ba ta cire hijabi ba. Sai ta fara kabbara, sai duk muka fara kabbara, sai suka tura ƙofan, kawai suka fara harbin gaba ɗaya ƙofan, suka harbi ɗakin gaba ɗaya. So a nan ne sai ya zama cewa sun harbi Abba, sun harbi Umma, kuma a nan ne wannan Hammad da Humaid suka yi shahada, tare da kuma wasu brazan da muke tare da su. Shahid Hamad, yanda suka harbe shi har sai da gaba ɗaya nan ɗin shi ma duk ya ragargaje ne, kunnen shi ya yanke, fuskan shi gaba ɗaya. Shi Humaid ma ƙwaƙwalwan shi ma har sai da ya fita. To sai ya zama Haidar shi lokacin bai yi shahada ba. Sai ya kalli Umma, ya kalli Abba, ya ga dai yanayin da suke ciki, sai ya ce musu an kashe Hamad, an kashe Humaid. Ya ce, "Abba, ina neman izini ka in fita nima in samu shahada." Dai Abba dai bai abin nan ba, sai ya ce ma Umma, sai ita Umma ta ɗaga kai kawai, yana fita shi ma kawai sai suka harbe shi. So zan iya cewa maybe kamar ma shi ne harbin ƙarshe da suka yi, shi kaɗai shi ne last wanda suka harba a gidan. So bayan sun yi wannan ɓarnan dai da suka yi a ciki, sai ya zama sai suka kuma Allah ya jefa musu tsoro, su abin nan ɗin suka fita. Suka fita suka koma bakin gate, suka ƙara ɗaga speaker wai duk a fito, a fito. So mu sai muka fita da ni da Suhaila da Sajida, sai zama mu ba harbi a jikinmu. Akwai wani brother Muhammad Salis da kuma shi wani brother ɗan Kaduna ne, ban san sunan shi ba, sai zama mu ne ya rage. Shi Muhammad Salis yana da harbi a ƙafan shi amma ya iya miƙewa. So sai zama mu ne ba mu da harbi. Muka fita muna ta kabbara, interlock ɗin da suka ɓamɓaro dai ana ta jifan su. So sai abun nan, su Abba dai suka kira Suhaila dai, aka fara buga Muhammad da su Malam Kasim, ana faffaɗa musu abun wasiya dai da su yi. Saboda mu a lokacin yanda yanayin su Abba suka shiga, kawai gaba ɗaya fuskan shi ya rufe da jini, duk jikin shi. Ba mu ɗauka cewa da farko, sorry, da farko da suka yi harbe-harben ma ba mu san ya samu Abba ba. Sai da Umma ita sun harbe ta ma har ta faɗi, sai take cewa masu Sayyid Khalil, an harbe ni, zan yi shahada. Sai shi ma sai su Abba suka ce ai su ma an harbe su. To a nan ne duk muka tashi muka ga ashe su Abba suna ma cikin kwance jina-jina ko ina, kawai abun sai a hankali. So sai ya zama cewa su maƙiya ɗin suna waje suna ta cewa a fito, a fito, bayan duk wannan abun da suka yi. To ana dai ta haka ɗin, su ba ko ba su ma san ko su Abba suna cikin ɗakin ba ne ba ko menene. Sai daga baya sai wani soja yana leƙo yana cewa, da ya ga kamar an taru akan wani ana kuka, sai yana leƙo yana cewa, "Kai, babansu ne fa a ciki, babansu ne." Kawai sai ya tafi, sai ya je ya ɗauko lada, sai ya zo ya saka a kan wurin. So da yake ni ina ta bakin ƙofa, ni suka fara kama suka fitar da ni waje. Ko da suka mutum biyu su suka yi wannan abun, kuma duk sun rufe fuskansu. Suka fitar da ni, suka abin nan, suna ta ƙoƙarin cire min ma hijabi, ina ta riƙewa yana ta marina. Sai wani soja daga can waje da ya hango shine sai zo sai ce ya daina marina kuma ya ƙyale min hijabi na, ya koma ciki. To da ya koma ciki shine ya ci gaba da abin da yake, ni kuma sai suka yi waje da ni.
To shi wannan sojan da yake cewa abin nan ɗin nan shine yake cewa wai ai tun jiya ya ɗaga speaker yana cewa a fito, a fito, ba abin da zai faru, wai ai da an fito da ba a yi komai ba. Muka ce to duk waɗannan mutanen ba suna waje kuka zo kuka gansu ba, me yasa kuka kashe su har kuka ƙona su, kun ga yadda kuka yi musu? So suka je suka fitar da ni. Already shi dama Malam Salis ɗin shi ma yana wajen su, sun riga da suka ce a fita, a fita, bayan sun abin nan ɗin so duk sun mun fita, muna zaune a nan wurin, muna suka sa mu muka yi kneel down a nan wurin. Sun zo da wata mota ƙatuwa, kawai suna ta kwasan jikunan shuhada, suna jan su kamar me kawai haka suke jefa su a cikin mota kawai, ko ina hululu kawai duk shuhada ne waɗanda suke ƙofar gida kenan, har suna ta jefa su a cikin mota. Wannan akwai wani shi kan Shahid Hussein Wuciciri, shi fuskan shi ma kawai ya koma kamar narkakken roba haka kawai, kamar ba ƙashi ko wani abu haka nan suka kasance. So akwai wani yaro, ni ba ma iya sanin ko wane ne ba, shi ma fuskan shi da cikin shi duk ya yi raga-raga yanda suka abin nan. Ƙofan na ƙarfe ne amma ƙofan gaba ɗaya ya farfashe, tile ɗin da ke jikin bango ma duk sai da suka fiffita saboda yanda suka yi harbi ɗin. Akwai wannan guda ɗaya, wannan wani brother, ba zan iya, an ce ɗan Kaduna ne but ban san sunan shi ba. Shi lokacin da suke ta cewa a fito, a fito ɗin nan, shi brother ɗin lalle gaskiya na ga jaruntan shi, saboda ya yi dambe da su sosai. Don yana ce ku in ku ba matsorata ba ne ba, me zai sa ku zo da bindiga? Yanzu bindigan ku ku ajiye, ku zo mu buga. Yana nuna ƙirjin shi yana cewa ku zo nan, ku harbi nan, ku yi irin wannan, yana ta abun nan. To akwai wani soja daga sama ya hau saman wani kamar store ne, shi ma bai ƙone ba da yake ɗakin ne. Yana saman wurin, sai yana ce ma sojan, ajiye bindigan ka, ka sauko, ka zo mu buga, ka zo mu abun nan, ragwaye matsorata irin da yana ta musu. So sai kawai ga wani soja ya fito daga ƙofan cikin gida da yake sun faffa sun ƙofan dama cikin gidan already sun riga sun rusa katangan bayan ɗakunan mu. So sai ya zama cewa sai ga wani soja ya shigo ta wurin, kawai yana zuwa sai ya mari brother ɗin. Shi kuma brother ɗin sai ya rama marin da suka yi mishi, suka fara dambe. Sai ga wani sojan ya ƙara zuwa, suka ƙara taron mishi, ya ta dambe da su har ya iya ƙwace bindigan su ma. Yana dambe da su, yana buga musu bindiga. So a haka a haka suka yi ta zuwa a hankali har suka taru, suka ci ƙarfin shi, suka mai duka a nan wurin, suka sumar da shi. But ni na ma ɗauka ma lokacin ko sun ma kashe shi, amma abin nan daga baya bayan ina depot ɗin na ga an zo da shi. Akwai wannan ma Mustapha Auwal, yayan Fatima Auwal. Su Fatima Auwal, shi ma sun harbe shi a ciki, but a lokacin bai cika ba. Zai zama wataƙila ko sun tafi da shi da rai ko kuma ya cika, ban sani ba. Amma dai mun san lokacin dai har dai aka fitar da ni daga cikin gidan yana kwance ya riƙe cikin shi yana ya Allah ka ɗauki raina, ya Allah ka ɗauki raina. So akwai wani brother, shi ma ban san ɗan ina ba ne ba. Shi ƙafafuwan shi guda biyu, gwiwan shi gaba ɗaya sun ragargada mishi, ragargaza mishi, sai da muka ma ɗauke shi muka ajiye, muka saukar da shi, muka ajiye shi. To shi ma ban san ko ya suka yi da shi ba. Sun ƙarasa shi ne ko sun tafi da sun ɗauka sun tafi da shi ne, duk ba mu sani ba. Akwai yayar Malam Sayyid Hafizahullah, ana ce mata Hajiya Fatima, muna ce mata Gwaggon Ƙaura. So akwai kuma masu irin aiki, akwai wata Amma Rabi, ita ma tana da shekaru, akwai Amma Shema'u, akwai su Malam Abdulkarim, Malam Usman, su Malam Nuhu duka da su Bala Taikon, shi ma abin nan, to su duk an kashe su a cikin gida ɗin. Ita Gwaggon Ƙauren kan ma da ranta ma suka harbe ta, amin suka ƙona ta da su Amma Shema'u ma. Amma wannan ma akwai Nusaiba, ‘yar Alhaji Shafi'u Kazaure, ita ma tana tare da Gwaggon Ƙauren, to duk da ransu aka ƙona su. So Malam Usman shi ma a cikin kicin suka harbe shi, suka duk dai sun dai ƙone gaba ɗaya da su Malam Abdulkarim, su Anas da su Ahmad ɗin Amma Sharifa, duk abin nan. So duk sun ƙone su. Wannan ma muna tunanin su wannan Dr. Mustapha ma da yake da suka harbe shi an shigo da shi cikin gidan ne aka kuma ko da suka harbe shi shi ya ma cika. So aka shigo da shi cikin gida ɗin, suka duk dai sun ƙone dai a nan cikin gida ɗin. So a muna nan dai suna ta izgilanci, suna izgilanci dai kala-kala, su kira sunan Manzon Allah, su yi izgili, su kira suna a'imma, suna cewa me yasa ba za su zo su cece ku ba, kaza da kaza, suna dai ta wa'annan izgilanci ɗin. So ana cikin haka kawai sai suka fito da su Sayyid daga cikin gida. Wannan mutum biyu ne ko mutum biyu, kamar mutum biyu, wannan ya riƙe hannuwa, wannan sun riƙe ƙafafuwa. So da suka fito da shi, sai suka yi hanyar gidan Malam Maina da shi. So ana bayan sun yi hanyar gidan Malam Maina da shi, sai kuma suka zo aka fito da Suhaila da Sajida, su ma duk sun musu duka, har ita Suhaila duk sun jijja mata ciwo a fuskanta. Suka dai ɗaɗɗaure mu a nan, suka ɗaura mana hannuwan mu a nan wurin. So sai suka ɗauki ita Suhaila, da Suhaila da Sajidan da Muhammad Salis ɗin, sai suka wuce da su cikin mota. So ni kuma sai suka ma canza min wuri a nan gaban gida ɗin. Suka zo suka zagaye ni, sun kai su 10, duk suka zagaye, bindiga suka sassa min a kaina. So ana cikin haka kawai sai suka fito da Umma. Ita ma haka suka ɗaɗɗauko ta, wannan ya ɗauko riƙe ƙafanta, hannunta, suka kwantar da ita a gaban gate. Ita na ma ɗauka already ta riga ta yi shahada. So ana kawai sai suka kuma ɗauke ni suka wuce da ni cikin mota inda su Sajida ɗin suke, suka haɗa mu. To ana haka kawai sai kuma muka ga sun taho da Umma. So kuma abun nan duk an ciccire ma kowa hijabi dai, to amma ni ba a samu an cire min hijabi. So ko da suka shigo da Umma ɗin, sai ya zama hijabin da ke jikina sai na cire na saka mata. Sai suka wuce da mu wannan depot a nan Zaria kenan. Da suka wuce da mu depot, so ita Umma sai suka shige da ita. Mu kuma sai a nan waje suka sa mu duk muka yi kneel down, suna dai ta izgilancin su. Can sai ga wata nurse ta fito da glove a hannunta duk jini, sai ta zo tana cewa wai ai kar ku damu mamanku, an cire mata bullet da ke jikinta, kaza da kaza. Sai wani soja yana cewa ƙarya ne, mun je mun ƙarashe kashe ta ne, kuma yanzu duk za mu shigar da ku, duk sai mun kashe ku. Suna dai ta wannan abubuwa ɗin. So ana cikin haka kawai sai Suhaila ta faɗi ta suma. So sai suka ɗauke ta suka shiga da ita. To sai Suhaila ma wannan Sajida, Muhammad Salis shi ma suka shige da shi. Sai ya zama ni da Sajida suka bari a nan dai suna ta izgilancin. So mun ci sai muka ce musu, na ce musu zan shiga bayi. Da na shiga, na zo zan fito, sai ga Sajida ta zo, ita ma ta shiga. So ko da na fito kawai sai wani soja ya ce in biyo shi. Da na biyo suka sa ni a cikin mota. Suka sa ni a cikin mota, muna cikin tafiya ga wani soja ya kwaso ankwa da yawa a hannun shi, sai suka sa min a ƙafana. Sai suka wuce da ni wani ƙaton hall. Ko da na shiga cikin hall ɗin kawai 'yan uwa ne sosai da yawa, brazu da sistoci da yara, yara da yawa a ciki haka ƙanana, wanda ma wasu ma basu wuci irin shekara 10, shekara sha kaza, ƙananan dai yara sosai a ciki. So da suka shigar da ni sai suka je suka ajiye ni a gefe ɗaya. Su na ji suna ce wanda ya shigo da ni ɗin yana ce ma sauran sojojin kar a bar kowa ya zo kusa da ni. Sannan kuma kar wanda ya yi magana da ni. Me. So ina zaune dai can sai ita akwai ƙanwana Batula, da ita mun ma ɗauka ta yi shahada. Sai kawai sai na ganta a wurin. Ta riƙo abun nan kamar ɗan kwali haka, ta zo tana ƙoƙarin ta bani, sai suka hana ta. Sai tana cewa ai ita ƙanwana ne, dan Allah a bata, a bani in rufe kaina. To sai wani soja da ya ƙyale ta, ta zo ta kawo mun. Tana kawo mun dai a nan na maza na faɗa mata cewa fa maybe fa Umma da Abba duk sun yi shahada saboda an harbe su. Yanzu ba mu san ya suka yi da su ba. Amma su Hamad gaba ɗaya tabbas muna tabbacin sun yi shahada. So nan ne ta koma ta faɗa ma sauran 'yan uwa ɗin dai, ana dai ta koke-koke. So ina zaune har dare, kaman a ce zuwa dai azahar suka kai mu wurin. So muna zaune har dare dai, sai ne musu wani soja da ne mishi alama, na ɗaga hannuna akan ina buƙatar ruwa. Da ya zo sai na ce mishi ruwa nake so. To tun da ya zo na faɗa mai ruwa nake so, har na bar wurin, kwana na 5 a wurin ban ƙara ganin shi ba. Ba wanda ya ƙara ce min komai. Zuwa dare ma sai suka je suka ɗauko wasu manya-manyan katako kaman keji haka, circle circle suka manya dai haka, suka zo guda kaman guda uku, sai suka sa suka rufe ni. Ba na ganin kowa kuma ba wanda zai gani. So sai ya zama cewa akwai wani shi kaman shi ne babba dai a wurin gaba ɗaya. Ya zo ya same ni, yake cewa ma ga yanda zan zauna, kar in jingina da bango, in juya baya in zauna kawai a tsakiya, ba a so in jingina, yana dai ta takura mun. So shikenan sai a har dai na ga dai isha ya wuce, sai na yi musu alaman cewa fa ni fa ina so in yi sallah kuma ina so in shiga bayi. To sai suka je suka samo waɗanda za su raka ni. Ga ankwa a ƙafana, sannan kuma In zan tafi bayi ɗin, haka za su sa bindiga a bayana, su yi pointing ɗin bindiga, mutum uku su raka ni har bayi ɗin. Kuma abun nan, ina tsaye ina cikin bayin ma duk suna, zan dai ɗan tura ƙofa, duk suna tsatstsaye a bayan, a gaban toilet ɗin. Haka nan dai muka yi ta abun nan. So sai zama a ranar, ina ga kamar zai zama ranar Talata ko ranar Laraba, sauran 'yan uwan da ke nan wurin, so yaran da ke wurin, but ashe sun haɗa tare da hatta almajirai na anguwa duk suka kwaso. To sai ya zama cewa suna ce musu wai, suna dai kamar musu wai wa'azi su bar Shi'a kaza da kaza, za ku ƙara zuwa wurin Shi'a me me. To su almajiran sai suna cewa a'a dai, irin suna ansa su. Aka zo aka kwashe sisters ɗin da kuma su yara ɗin. Sai zama an bar sauran su manyan brother a wurin, wanda dai su suna da shekaru, sai aka bar su. Su aka tafi da su. To ni na ɗauka ko sun ma tafi irin sun kashe su ko wani abu ɗin nan. So afuwan, akwai abin da na mance. Lokacin da aka zo da ni ranar Monday ɗin, akwai wani soja, shi yana zaune daga can gefe, ina kallon shi da yana ta kallon wayan shi. Can sai ya juyo yana ce min, "Ina Muhammad, ina Sa'idu, ina Jummai Karofi da kuma Dr. Mustapha?" Sai nake ce musu ani ba ma san su ba. Sai yake cewa na san su. Irin da yana dai ta tambaya, ya matsa min da tambayan su dai, ni dai ban ba shi ansa ba.